Wannan shine ɗan sandan da aka ce za a hukunta sakamakon cewa ya shigo cikin bidiyon da aka yi lokacin da aka kama Very Dark Man. To laifin wannan ɗan sandan shine da ya tsaya gefen wanda ke yin wannan bidiyon kamar police officer nashi.
Population. You get the vibe. It's the population here. So guys, I heard one news. You understand? I heard one news on social media, trending everywhere about the Very Dark Man.
Game da kama
Very Dark Man. I watched Very Dark Man video. I used to like his video. I followed him. You get? I beg. We are not here to fight. We are here to beg you guys. Help us release Very Dark Man. I beg. Help us release our Very Dark Man. The guy is trying.
Amma fa abin ban mamaki a nan, wannan bidiyon da aka yi ba a zage kowa ba kuma ba a ci mutuncin kowa ba. Kazalika bai wani abu wanda ke nuni da cewa yana cin zarafin kakin Najeriya. Idan ba ku manta ba, a watan da ya gabata sai da aka yi wani case na wani dan China sakamakon cewa ya raba wa 'yan sandan Najeriya 5,000 5,000. Wanda aka zargi wannan dan sandan da cin mutuncin kakin 'yan sandan Najeriya, har ma dai da ƙarshe ya fito ya bada haƙuri sakamakon wannan abun da ya yi. Haka kuma sai da aka bayyana cewa fa sai an hukunta waɗannan 'yan sandan sakamakon waɗannan kuɗaɗen da suka karɓa a lokacin. Amma fa abin tambaya a nan, wannan shi ɗan sandan me yayi? Amma shi me ra'ayinku game da wannan bidiyon na wannan ɗan sandan? Mu haɗa a comment section. Allah kai mana jagora.